Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ikenga ya dage akan cewa sai ya koma baya a cikin lokaci, ya je ya hana auren iyayen Ahmad domin duk kada ma Ahmad ya zo duniya. Yana ganin cewa ta haka ne kaɗai zai iya huce haushin abin da Ahmad ya masa ne cilli da shi a cikin lokaci. Amma idan ka makale a can fa, in ji Kana cikin damuwa, abubuwa da dama za su iya baka matsala. Hasali ma lokacin da kake ƙoƙarin komawa ba a haife ka ba a lokacin. Na yadda kana da ruhi wanda ya rayu a lokacin, amma kuma akwai bambanci. Kana, in ji Ikenga cikin fushi, na riga na yanke shawara, dole sai na hana auren Fatima da Taidara, ta haka ne kaɗai zan samu nutsuwa. Jin haka Kana ya rintse ido, ya san babu wata magana kuma da zai faɗa wadda za ta canza wa Ikenga tunani. Me kake buƙata ya shugabana? A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ikenga ya miƙa masa hannu, ba ni jakar tsafi na. Kana ya buɗe jakar tsafin sai ya ɗauko ta ƙaramar jaka ta fata ruwan ƙasa ya miƙa masa. Da sauri Ikenga ya zaro wasu alluna guda biyar daga cikin jakar, kowane allo sifarsa daban ce, sannan kuma an yi shi ne da sinadarin haƙori. Idan ka lura za ka ga suna ba da wani haske mara ƙarfi sosai, kai ka ce ƙaramar fitila ce aka saka a cikin tsakiyarsu. Ungo, in ji Ikenga, ya miƙa kowa allo guda ɗaya, sannan shi ma ya ɗauki allo guda ɗaya. Bayan kowa ya damƙi nasa allon, sai Ikenga ya gyara tsayuwa. Idan ka hange shi daga nesa sai ka rantse sara zai kai da takobinsa. Haka ya jefa allon da ke hannunsa sama da hannu biyu, sannan kuma a lokaci guda ya kira ɗalasimi. Formation time. Yana faɗar haka mutanen da ke tare da shi suka saka shi a tsakiya. Nisan da ke tsakanin kowanne a cikinsu daidai yake da na kusa da shi, sannan kuma daidai yake da nisan da ke tsakaninsu da Ikenga. Suka ɗaga allon da ke hannunsa sama suna kiran ɗalasimai. Kowa yana amfani da yare daban irin wanda babu shi a cikin littafi, lamarin da ya sa sautin da suke bayarwa ya cakuɗe ya zama ba a iya fahimta. Shi kuwa Ikenga zama ya yi ya tanƙwashe ƙafa, kana ya rufe ido. Allon da ya jefa sama ya faɗo ƙasa daidai saman kansa, sannan kuma ya tsaya cak a kan iska yana lilo a samansa. Da haka cikin wannan hali suka wanzu tsawon awa guda kafin Ikenga ya buɗe ido. Idanunsa suna walwali kamar hasken rana. Jikinsa ya tara izza mai yawan gaske, babu abin da izzar take jira sai a yi amfani da ita. Ku tafi garin jiha a doron ƙasa ta bakwai ku jira ni, in ji Ikenga. Idan na gama da Ahmad, zan dawo mu fuskanci Bihanzin a tare. Yana rufe baki jikinsa ya fara haske kafin ya ɓace gaba ɗaya. Allunan da ke hannunsu su ma suka ɓace a tare da shi. Bayan komai ya lafa, sai farin basamu da Denis Ururu ya matso kusa ya tambayi Kana. Abu ɗaya ne ni ban gane ba. Idan Ikenga ya koma baya ya kashe Ahmad, ko kuma ya hana a haife shi, shin hakan baya nufin Terrible Factor zai ba wani ruhinsa? Terrible Factor fa yana neman mutum uku ne wanda zai ba ruhi. Idan babu Ahmad, ina ganin kawai zai nemi wani ne. Kuma duk da haka sai mun dawo mun yaƙi wani wanda aka ba ruhin a maimakon Ahmad. Kaga kenan ba a rabu da Bukar ba an haifa Habu. Mun rabu da Ahmad mun kuma samu wani maƙiyin. Daddara wanda ya ji me ya ce shi ma ya goge gumin da ke goshinsa tare da gyaɗa kai. Eh, har yanzu ni dai ban gama fahimtar yadda yaƙin ruhin nan yake ba, amma tabbas abin da ɗan uwa ya faɗa haka yake, yana kan hanya. Yaƙin ruhi fa ba kamar yadda kuke tunani ba ne, in ji Kana. Ya ɗan ja numfashi sannan ya nemi guri a kusa da su ya zauna. Ban san Bihanzin ba, amma Ikenga da Ahmad duk ba su san yadda ma aka yi suka gaji ruhin Terrible Factor ba. Iyayensu ma ba su sani ba. Eh, ban gane ba su sani ba, me kake nufi? Daddara da Denis suka matso kusa domin dai su ji me Kana yake cewa. Tabbas tsohon shine mafi kusanci da Ikenga kuma ya san kusan komai a cikin wannan tafiya sama da su kansu.
Har yanzu dai kamar yadda kuka sani ba mu san waye Terrible Factor ba, in ji Kana cikin bayani. Ba na jin akwai wanda ya san waye Terrible Factor. Kowa kawai shaci faɗi yake yi akan asalin Terrible Factor. Mahaifin Ahmad ɗan ƙabilar Wilberforce ne, mahaifiyarsa ‘'yar ƙabilar Wilberforce ce, to amma kuma kakarsa ta wajen uba fa daga ƙabilar Bayajidda ta fito. Kuma kamar yadda kuka sani, iyayen Ikenga Bayajidda ne, amma kuma kakarsa ta wajen uwa daga ƙabilar Wilberforce ta fito. Ikenga bai karɓi ruhi daga Terrible Factor ba, haka kuma shi ma Ahmad bai karɓi ruhi daga Terrible Factor ba. Shin kun fahimci me nake so na faɗa? Da Dara da Dennis suka shiru cikin tunani kafin su girgiza kai, kamar sun fahimta kamar kuma ba su fahimta ba, amma dai a zahiri ba su ma fuskanci inda tsohon ya dosa ba. Abin da nake cewa shine, in ji Kana, Ikenga da Ahmad gado suka yi, wato dai gadar ruhin Terrible Factor da ke jikinsa suka yi. Akwai mutane da dama wanda suka mallaki ruhin Terrible Factor kafin su kansu. Idan ka mutu, ruhin kawai zai tashi daga jikinka ne ya shiga jikin wani. Wasu kuma suna ganin ta hanyar haihuwa ake gadon ruhin Terrible Factor. Wato dai akwai fahimta daban-daban. Ikenga yana so ya kashe Taidara, ya kashe Fatima, ya kashe Zakit, sannan ya kashe Kulsum. Kun ga idan dukkaninsu suka mutu, babu damar da zai sa Ahmad ko wani ya gaji wannan ɓangaren ruhin na Terrible Factor ta wannan ɓangaren nasu. Abin da Ikenga yake son yi kenan. Kun ga idan ya riga ya haka, ya riga ya yanke layin Ahmad da kuma wannan ruhin Terrible Factor da ke jikinsa. To, bari mu bar ɓangaren wannan dattijai a gefe mu koma ɓangaren Ikenga Obayajidda wanda a halin yanzu ya yi tafiya a cikin lokaci. Ikenga da ya buɗe ido ya ga hasken rana ya dalle masa ido. A can ƙasan wajen da yake mutane ne suke wucewa, lamarin da ya sa ya ji kamar akan wani abu yake a tsaye a halin a wannan lokaci. Bayan tsawon lokaci Ikenga ya rintse ido ya ɗan ja numfashi. Shin ɗalasimin da ya amfani da shi ya yi aiki? Abin da dai Ikenga yake so shine ya koma baya a cikin lokaci ta hanyar amfani da ilimin taurari. Shin ya cimma burinsa na yin hakan? A lokacin da Ikenga ya ƙara buɗe ido zai fuskanci a kan bene yake. Akwai hawa uku a ƙasansa, sannan kuma akwai wasu hawa biyu a samansa, wanda hakan yake nuna cewa wannan gini hawa shida ne da shi. Duk faɗin ƙasashen ƙasa, tsohon garin Jiha shi kaɗai yake da dogayen gine-gine irin wannan. Shin garin Jiha ya dawo? Amma me ya alaƙar garin Jiha da kuma Ahmad? Tunda dai ɗalasimin da ya kira yana da alaƙa da komawa baya wajen Ahmad. Yana tsaye ya jiyo muryar mutane sun taho inda yake. Da sauri jarumin ya fara neman guri domin dai ya ɓuya, amma kuma babu wata ƙofa a wajen banda ƙofa guda ɗaya da yake jiyo maganar ta cikinta. Kafin ma ya wani abu, tuni mutane biyu sun shigo wajen da yake, ɗaya mace ɗaya kuma namiji, dukkansu sanye da kayan sarauta. Ikenga ya buɗe baki cikin mamaki. Ya san wannan mutane da suka shigo cikin wajen. Macen ba wata bace illa babarsa mahaifiya, Sarauniya Dina Bayajidda. Shi kuma namijin babansa ne, wato Sarki Shisu'o Bayajidda. Wani abin mamaki shine da akwai ciki a jikin mahaifiyarsa. Shin hakan yana nufin ba a haife shi ba a lokacin? Tunda dai shi shi kaɗai ne ɗan da suka haifa ko? Amma duk wannan ba matsala ba ce. Babban matsalar ita ce me za su ce idan suka gan shi? Yana ja da baya yana ƙoƙarin guduwa sai ya ga sun zo sun wuce shi ta inda yake. Babu wanda a cikinsu ya kalli wajen da yake ko kuma ma ya nuna ya gan shi, kamar dai ba su ma san yana wajen ba. Habibi, in ji Dina Bayajidda, mahaifiyar Ikenga, ta ɗora hannu a kan kafaɗar sarkin wanda suka taho tare. Ka tabbata, ni fa ina ganin lokacin faɗa da Ururu bai yi ba. Sarkin ya yi shiru bai ba ta amsa ba tsawon lokaci kamar yana tunani. Daga bisani ya buɗe baki ya ce, faɗa da Ururu fa wajibi ne matata. Abu guda da har yanzu baki gane ba shine rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu duk tana da alaƙa da yaƙar Ururu.
Ba wai ina yaƙi da su ba ne saboda sun kashe Amrakugi ko kuma saboda sun kashe ƙabilar Oduduwa. A'a, ina yaƙi da su ne saboda kada ‘'ya'yana da jikokina su zama bayi. Ko ba daɗe ko ba jima sai Ururu sun mallake doron ƙasashen ƙasa. A lokacin za su mayar da kowane bil'adama bawa. Idan tun yanzu ba mu taka musu birki ba, to babu abin da zai tsayar da su nan gaba. Matar ta kaɗa kafaɗa. Zama bawa ai ya fi zama ɗan sarki. Zama bawa ai ya fi zama gawa. Jin haka sarkin ya ɓata rai ya ɗauke hannunsa daga kafaɗarta. Kina ‘yar sarki jika sarki, amma ki ce gwanda ki zama baiwa da ki mutu? Kin bani kunya. Sarkin yana huci ya juya ya fice. Ikenga wanda ke tsaye yana kallo ya ba shi hanya ya wuce. Ita kuma babar komawa ta yi kan ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen ta zauna. Ba jimawa ta rufe ido ta kuma fashe da kuka tana shafa ɗan cikin da ke jikinta. A hankali mahaifiyar tasa ta fara rera waƙa, ɗana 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 yaron kirki, kada ka yi zafin zuciya ɗana, ɗana ɗan autana, ɗana ka zama mai biyayya da haƙuri ga iyayenka. Ikenga ya kasake yana sauraron wannan waƙa ta mahaifiyarsa. Shin dama tun yana ciki ake rera masa waƙa? Amma kuma me yasa mahaifiyar tasa ta daina yi masa waƙa bayan ya girma? Bayan ɗan lokaci dai Ikenga ya juya ya bi mahaifin nasa waje. Bai san dalilin da ya kawo shi wannan zamani ba, amma kuma baya jin tsoro ko kaɗan. A duk sanda ya ga dama zai iya ƙara kiran ɗalasimin formation time ya mai da shi gida inda ya fito. Amma kuma baya son ya yi garaje a wannan lokaci. Wataƙila wannan wata dama ce da zai ga wani sirri wanda ya faru kafin a haife shi. Gidan sarautar dai yana nan kamar yadda Ikenga ya san shi, sai ɗan canje-canje wanda ba a rasa ba kamar su fenti da kuma fasalin ƙofofi da kuma ɗan wasu gine-gine a can da can wanda ba a rasa ba. Dogon ginin da yake ciki shine ɓangaren su, kamar yadda yake iya tunawa. A kewaye da shi akwai sauran gine-gine da suka haɗa fadar. Bayan Ikenga ya isa ƙofar ɗakin sarkin, sai ya tarar da masu gadi mutum biyu a tsaye a bakin ƙofar suna gadi. Sannan kuma ƙofar an ƙulle ta ruf, babu dai wata hanya da Ikenga zai shiga cikin ɗakin ba tare da ya buɗe ƙofar ba. Ba sa iya ganinsa tabbas, amma kuma da zarar ya buɗe ƙofar to fa za su san akwai wani a wajen wanda ba sa iya gani. Saboda haka dole Ikenga ya nemi waje ya jira. Bayan kimanin awa guda sai sarkin ya kira ɗaya daga cikin masu gadin. Mai gadin ya shiga ciki ya turo ƙofa. Bayan kamar minti guda sai ya fito ya gyaɗa wa ɗayan kai sannan kuma ya fice waje. Ikenga ya ɗan yi tunani kaɗan kafin ya yanke shawara ya bi shi domin dai ya ga ina sarkin ya tura shi. Sai dai kuma kafin Ikenga ya cin masa tuni ya rufe ƙofar fita. Lamarin da ya sa Ikenga ya tsaya ya kasake yana jira. Ba abun ya buɗe ƙofar ba ɗaya mai gadin zai gani, tunda dai babu yadda za a ƙofa ta buɗe kanta da kanta. Dolen sai koma gefe ya nemi guri ya zauna. A lokacin wata zuciyar ta ce kawai ya ƙara kiran ɗalasimai ya dawo lokacin da yake ciki. Amma kuma wata zuciyar ta ce ya saurara ya gani ko akwai wani abu da zai amfana da shi a wannan zamani da ya tsinci kansa. Idan lissafinsa daidai ne to ya kama kenan watanni kaɗan ya dawo kafin a haife shi. Wanda idan aka lissafa zai kama ya yi tafiya a cikin lokaci kusan tsawon sama da shekara 25 kenan. Sai dai kuma yana ji a jikinsa ba haka abin yake ba, kamar ba tafiya ya a cikin lokaci ba. Wato akwai wani yanayi da ake ji idan aka yi tafiya a cikin lokaci wanda a halin yanzu Ikenga baya jinsa a jikinsa. Kasancewar ba sa iya ganinsa, hakan ya sa ya ƙara yadda da cewa ba fa tafiya ya a cikin lokaci ba, domin dai da zuwa yayi wannan zamani a cikin lokaci da tabbas zai zo tare da jikinsa. To amma babbar tambaya ita ce, menene ya kawo shi wannan lokaci? Ikenga ya nemi kujera ya zauna. A haka har yamma ta yi, sannan mahaifinsa ya fito daga ɗaki. Mahaifiyarsa har yanzu tana cikin turaka inda ya baro ta a ciki. Ya yi ƙoƙarin komawa domin da ya ga lafiyarta, to amma kuma sai ya tarar cewa ta riga ta rufe ƙofar hanyar da ake shiga wajen. Wani abu mamaki shine sai kawai ya ji yana jin daɗin zama a gidan, bai san me yasa ba, amma kawai sai yake jin Farin ciki a cikin ransa, ko kaɗan babu damuwa a cikin ransa. A lokaci kuma na farko tun bayan buɗe kurkukun lokaci, wani abu ya sa ya manta da Ahmad da Bihanzin. Muryar iyayensa wadda ya daɗe bai ji ba tana yi masa daɗi a cikin rai, tana kuma sa shi annashuwa. Wataƙila akwai dalili wanda ya kawo shi wannan zamani wanda ba shi ya niyyar zuwa ba. Mahaifinsa yana riƙe da takobi a cikin kufanta. Kai tsaye ɗaya mai gadin wanda ya rage a gurin ya bi mahaifin nasa suka buɗe ƙofar falon suka fita. Ikenga ya yi sauri ya bi su kafin ƙofar ta dawo ta rufe. Matattakala suka bi suka fito waje. Fadar dai a cike take da bayi wanda suke ta kai komo cikin aiki. Ko da suka hango sarkin ya fito, sai dukkaninsu suka zube a ƙasa cikin gaisuwa da biyayya. Sarkin ya gyaɗa musu kai sannan ya wuce zuwa filin horo wanda ke cikin fadar. Idan Ikenga zai iya tunawa, kullum da yamma mahaifinsa yana zuwa ya yi wasa da takobi har zuwa kusan sallan magariba. A wasu lokutan ma sarkin yana gayyatar wasu daga cikin manyan kwamandinsa domin dai su zo su motsa jiki tare da shi. A yau ma Kwamanda Gidir ne a zaune a filin horon yake jiransu. Tun daga nesa Ikenga ya gane mutumin, ƙato ne baƙi mai kuma ƙwalƙwal. Yana ganin sarkin ya miƙe tsaye ya yi gaisuwa. Kwamandan da yana da 'ya'ya uku idan Ikenga zai iya tunawa. Ƙaramin cikinsu shine ya fara koyawa Ikenga hawa doki. Sauran ma duk Ikenga ya san su sosai da sosai domin a lokuta da dama sun yi mu'amaloli a wancan zamani. Sarkin ya wuce ciki sannan suka bi shi a baya. Mai gadin ya tsaya a bakin ƙofa, shi kuma kwamanda Gidar da sarkin suka zare takobansu suka fara atisaye. Ikenga yana tsaye a gefe yana nazarin dukkan abubuwan da ke faruwa. Sarki Shisu ya kawo wa Gidar sara ta sama, shi kuma kwamandan ya kai masa sara ta ƙasa. Babu wanda ya yi ƙoƙarin kaucewa a cikinsu sai da ya rage saura ɗan taƙi takobi ta taɓa su. Sannan sai kawai suka ɓace a tare sannan kuma suka kauce. Suna bayyana suka ƙara kai wa juna sara, wato kamar suna gwada saurin juna ne maimakon gwada fasahar takobinsu. Ikenga ya rintse ido yana mamakin ganin yadda magabatansa suka ƙware a fannin sarrafa takobi da kuma sauri. Ko a yanzu da yake kan ganiyarsa, ba fa jin zai iya cin galaba akan mahaifinsa da takobi kaɗai. Idan zai iya tunawa, a lokacin yana yaro yakan ji ana kiran mahaifin nasa da sunayen jarumta kala-kala daga gari-gari. Haka dai aka kammala wannan motsa jiki kafin daga bisani Ikenga ya bi kwamanda Gidar gida domin dai ya ga tsohon abokinsa Habi. Garin jiha ya canza matuƙa ba kamar yadda Ikenga ya san shi a baya ba. Sai dai kuma hakan watakila ya samo asali ne daga ci gaba da garin ya samu bayan an haifi Ikenga. Kowa a garin yana ta kai komo da walwala cikin harkar kasuwancinsa, babu abin da yake damun mutanen wannan gari. Akwai kusan mutum miliyan 1 a garin a lokacin da aka haifi Ikenga. Duk cikinsu babu wanda ya san za a halaka garin a wannan lokaci. Da sun sani, da fa ba su yi walwalar da suke yi a yanzu ba. Ikenga ya ja dogon numfashi a hankali yana tuna irin abubuwan da suka faru. A lokacin wani tunani ya zo masa. Shin an dawo da shi wannan zamani ne domin ya hana faruwa abin da ya faru? Ko da wannan tunani ya zo ransa sai ya sauri ya girgiza kai. Baya tunanin wannan shine dalilin, domin kuwa ko babu komai zai yi wuya ya iya canza wani abu a haka a yadda yake ba a ganinsa. Bayan da ya isa gidan kwamanda Gidar sai ya fuskanci cewa yara biyu ne kaɗai a gida, har yanzu ba a haifi abokinsa ba, amma kuma ganin yayar abokin nasa mai suna Zina ya sa Ikenga ya ji zuciyarsa tana bugawa. Ba jimawa ya ji idanunsa sun fara kawo ruwa. Zina dai yarinya ce wadda bata wuce shekaru 4 ba a wannan lokaci da Ikenga ya ganta, amma kuma kallo ɗaya Ikenga ya gane ta. A idanunsa ita ce mace mafi kyawu a yarintarsa. Idan zai iya tunawa, ta dalilin Zina ya fara kula abokinsa Habi. Hatta mahaifiyarsa ta san yana son wannan yarinya a wancan zamani. Duk kuwa da cewa wannan yarinya ta girme shi, amma kasancewar ɗan sarki ne shi, hakan ba matsala ba ne ba ko kaɗan. Ba zai taɓa manta yadda mayaƙan ƙururu suka soke idanunta ba a gabansa. Ko da ya fara tunano irin wannan abubuwa sai ya maza ya kautar da kai da sauri domin dai ba zai iya ci gaba da kallonta ba.
Da sauri Ikenga ya ɗan gama dube-dubensa kuma ya bar wajen. Tabbas ba zai iya ci gaba da ganinsu ba domin dai babu abin da suke tuna masa sai kaɗaici. Ikenga ya dawo fada da sauri, waje ɗaya kenan wanda yake ba shi nutsuwa a wannan lokaci da ya tsinci kansa, ba kuma tare da sanin dalilin da ya kawo shi wannan waje ba. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin ci gaban labarin. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ikenga ya tsinci kansa inda ba nan ya zato ba, ba kuma nan ya shirya zuwa ba. Wato da ya tsinci kansa a daular da aka haife shi, sai dai kuma wannan zamani da ya zo ba a haife shi ba a lokacin, sannan kuma ba ma a ganinsa, wato dai kamar ya zo a matsayin fatalwa ne. A daidai wannan lokaci Ikenga ya bi kwamanda gidar gida domin dai ya ga tsohon abokinsa. Bayan ya isa gidan kwamandan, sai ya fuskanci yara biyu ne kaɗai a gidan, har yanzu ba a haifa abokinsa ba. Amma kuma ganin yayar abokin nasa mai suna Zina ya sa Ikenga ya ji zuciyarsa tana bugawa. Ba jimawa ya ji idanunsa sun fara kawo ruwa. Zina yarinya ce wadda bata wuce shekara 4 ba a lokacin, amma kallo ɗaya Ikenga ya gane ta, a idanunsa ita ce mafi kyawu a yarintarsa. Idan zai iya tunawa, ta dalilin Zina ya fara kula Habi, wato dai abokinsa kenan. Hatta mahaifiyarsa ta san yana son ta a lokacin, duk kuwa da cewa ta girme shi sosai, amma kasancewa ɗan sarki ne shi, hakan ba matsala ba ne. Ba zai taɓa manta yadda mayaƙan Uru da suka soke idanunta ba a kan idansa. Ya kautar da kai da sauri domin ba zai iya ci gaba da kallonta ba. Da sauri Ikenga ya bar wajen, ba zai iya ci gaba da ganinsu ba domin dai babu abin da suke tuna masa sai kaɗaici. Ya dawo fada, wato dai waje kaɗai kenan guda ɗaya wanda yake sa yake jin nutsuwa a wannan zamani da ya tsinci kansa. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ko dai kusanto ƙofar shiga fada, sai ya hangi Dal da Iman da kuma wasu mutum uku suna tsaye suna hira. Dal da Iman sun yi masa yarinta da yawa, lamarin da ya sa Ikenga ya fara shiga mamaki. Dal ko farfara ba shi da ita, shi kuma Iman har yanzu bai fara gemu ba. A lokacin yana yaro yana so ya kawo Zina da sauran abokansa wajen masu gadi, domin dai wannan masu gadi guda biyu da tije su zube a ƙasa suna yi masa gaisuwa, har kuɗi yake ba su a duk sanda suka daɗe a ƙasa suna gaishe shi. Ikenga yakan so ya ɗago kai ya ga fuskar Zina idan ana gaishe shi a irin wannan yanayi. Wataƙila ba dan abin da ya faru ba, da tuni ya auri wannan yarinya shekaru da dama da suka wuce. Sai da kuma wannan masu gadin sun yi yarinta da yawa sosai a yanzu da Ikenga ya gansu, tabbas ba su ne wanda ya sani ba a lokacin da aka haife shi. Bayan ɗan tunani sai Ikenga ya ajiye wannan batu a gefe ya kuma shiga cikin fadar domin dai ya ga mai iyayensa suke ciki. A lokacin da ya koma cikin fadar, mahaifiyarsa tana kwance a jikin mahaifinsa suna hira. Ga duka alamu sun sasanta bambancin da ke tsakaninsu. Ya koma gefe yana kallon su, ya san abin da ya kamata shine ya ba su waje su yi sirri, to amma kuma bai gaji da ganinsu ba. Yana ji a jikinsa kamar za su gudu idan ya ɗauke kai. Da farko da ya fara ganinsu kawai mamaki ne da kuma kokwanto a cikin ransa, amma kuma yanzu ya manta da wannan. Abin da kawai yake ransa shine soyayya da kaɗaici, yaushe rabon da ya ga iyayen nasa. Sai da dare ya raba sannan Ikenga ya fito daga ɗakin ya nemi guri ya zauna. A nan bacci ya ɗauke shi, bai buɗe ido ba sai da safe. Ƙarfe 10 na safe mahaifinsa ya fito fada. Hakimai sun jera a ɓarin dama, manyan kwamandu kuma sun jera a ɓarin hagu, ana ta fadanci. Ganin fadar sai kawai Ikenga ya fashe da kuka. Akwai wani lokaci yana yaro, lokacin da ya dage sai an yi masa irin askin mahaifinsa. Bai san cewa sarkin sanƙo ne da shi ba. Da aka gaji da kukansa sai aka gaya wa sarki cewa fa ga Yarima Ikenga nan ya ce dole sai an yi masa irin askinsa. Don aka sarkin ya yi dariya sosai. Daga ƙarshe dai sai da aka ɗora Ikenga a kan karagar sarki sannan ya daina kuka. Zan saka a yi maka irin aski na kaji, in ji sarkin. To, to, in ji Ikenga cikin shashshekar kuka. Sai dai kuma sarkin ya mutu, ba a samu damar yi wa Ikenga irin askin sarkin ba. Ikenga da yana tsaye aka yi fadanci aka gama, da yammaci Ikenga ya dawo cikin fada ya ci gaba da kallon mahaifansa, da daddare kuma ya shiga gari.
Shewa da hayaniyar kasuwa ta cika garin. Ɗaruruwan ɗalibai daga makarantar Babila wadda ke kusa da su sun zo domin su yi siyayya a garin su kuma koma makarantarsu. Yadda yake tuna garin haka ya same shi. Babu wani dare ko kuma wata rana da za ka ji babu wani motsi a cikin wannan gari saboda yawan mutane da kuma cibiyar kasuwanci. Bayan da Ikenga ya gama zagaye zai koma fada, sai ya zo wucewa ta kusa da wani mai shayi. A lokacin sai ya fuskanci ko kaɗan ba ma ya jin yunwa. Asali ma tunda ya zo wannan lokaci bai ji yunwa ba ko kaɗan. Shin kasancewarsa ba a ganinsa hakan ya sa baya buƙatar cin abinci kenan? Wani abu ne da zai gwada a cikin sauƙi, saboda haka sai ya ƙi cin abinci ya koma fada haka ya yi bacci. Washe gari da ya farka baya jin yunwa ko kaɗan, duk kuwa da cewa bai ci abinci ba jiya. Haka dai Ikenga ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan gari tsawon sati guda. Har yanzu bai gaji da ganin garin ba, balle ya gaji da ganin iyayensa. A zahiri duk da ba nan yayi niyyar zuwa ba, amma kuma ya ji daɗin wannan kuskure da aka samu, tunda dai ya ba shi damar ƙara ganin iyayensa a wannan rayuwa. Abin da bai taɓa tunani ba shine abin da ya faru a yanzu. Sai da Ikenga ya yi wata 3 a garin sannan ya fara tunanin makomarsa. Shin lokaci yana tafiya a zamanin da ya baro kamar yadda yake tafiya a nan? Idan haka ne to a halin yanzu ya yi wata 3 kenan baya nan. Dole Skana za su fara shiga damuwa, duk da yana so ya ci gaba da ganin mahaifiyarsa, to amma kuma dole ya kammala yaƙin ruhi. Tunda yanzu ya gano cewa akwai yiwuwar ya ringa zuwa wannan zamani yana ganinta da kuma mahaifinsa, to babu makawa hakan zai ringa yi a duk sanda ya ji yana cikin kaɗaici ko kuma yana so ya gansu. Wata rana Ikenga yana shirin tafiya sai wasu mutane biyu suka zo fada suka ce suna son ganin sarauniya. Abin da ya ba kowa mamaki ba Ikenga ba kaɗai, tunda dai ba a ce ana neman sarki ba, sai aka ce ana neman sarauniya. Waye ya isa ya zo neman sarauniya ba tare da yardar sarki ba? Babbar kuyangar sarauniya ita ce ta zo ta kawo wannan saƙo. Sarki ya kalli sarauniya cikin tambaya, ita kuma sarauniyar ta girgiza kai, ko kaɗan ba ta da masaniya akan wanda ya zo neman ta. Su biyu ne, ran sarauniya ya daɗe, in ji kuyangar. Ɗaya mace ɗaya namiji. Namijin ya ce sunansa Tadara Wilberforce, macen kuma ta ce sunanta Hidaya Wilberforce. Jin sunan Wilberforce ya sa sarkin ya miƙe. Ita ma mahaifiyar Ikenga sai da ta tashi tsaye. Ba shiri suka saka aka shigo da baƙin cikin ɗakin taro da ke cikin gidan, sannan kuma sarkin ya tura aka kira masa kwamanda Gidar da kuma kwamanda Falkalili domin dai su raka shi zuwa wannan taro. Cikin sauri Ikenga ya tafi kai tsaye wajen da aka sauke su Tadara. Wataƙila wanda suke rayuwa a wannan zamanin ba san waye Tadara ba, amma shi ya san shi ciki da bai. Hidaya ko ita ce yayar Ahmad wadda ta salwantar da rayuwarta saboda shi a yaƙin sarakunan Jinzidal. Tabbas Ikenga bai taɓa tsammanin wannan mutane guda biyu suna da wata alaƙa da mahaifiyarsa ba, balle ma kuma a ce za su zo neman ta. Sannan idan ma kuma akwai, to tabbas yau zai ji wannan alaƙa da kuma me yake faruwa. Ƙofa a buɗe take, saboda haka Ikenga bai sha wahalar shiga ɗakin taron ba. Kai tsaye matsa kusa da Tadara da Hidaya yadda zai ji mai suke cewa. Ha, gari mai kyau da tsari, in ji Tadara cikin murya ƙasa-ƙasa kamar yana raɗa. Wataƙila ya kamata mu fara tambayar sarkin nan fa fasahar da yake amfani da ita wajen gina wannan dogayen gine-gine. Ina ganin a fada ta irin gine-ginen nan ya kamata na yi. A fada ka? In ji Hidaya, muryarta da alamun dariya a ciki. Ko yaushe za ka gina fada? Tadara ya ɓata rai jin wannan kalami nata. Za ki sha mamaki, kin san mutanen da nake da su kuwa? Su kaɗai sun isa su haɗa gari guda. Duk inda na samu gari, kin ga haɗa fada ba zai mun wahala ba. Mutanenka na kabari kake nufi ko kuwa wasu mutanen ne da ban sani ba? In ji Hidaya cikin tsokana. Ni dai na san banda tawagan matattu babu wasu mutane da kake da su. Tadara ya ce haƙura. Ina gaya miki za ki sha mamaki, ki tsaya ki kallo. Kuma mutanen da na binne a cikin kabari ai su ma mutane ne, ko kina tunanin ba mutane ba ne su? Hidaya ta kaɗa kafaɗa amma bata ce komai ba. Ta nuna ƙofar shigowa. Ba jimawa sai ga kwamanda Gidar nan ya shigo cikin ɗakin taron. Kai tsaye ya tako wajen da suke tsaye riƙe da takobi a zare. Tadara Wilberforce, mai ya kawo ka daular Bayajidda? Kafin ya bashi amsa sai ga sarkin nan ya shigo ciki tare da matarsa da kuma babbar kuyanga sarauniya tana take musu ba.
Kwamandan ya ɗan cije baki, sannan ya sauri ya mayar da takobinsa cikin kufanta, domin dai baya so sarki ya ga abin da yake ne aikatawa. Akwai ƙaton teburi a tsakiyar ɗakin. Bayan sarkin ya kai matarsa kujera ta zauna, sai shi ma ya zauna, sannan ya nuna wa bakinsa kujera su ma su zauna. Shi ko Kwamanda Gidir a tsaye ya tsaya a kansu, hannunsa a kan takobinsa cikin shiri. Ni ce Dina Bayajidda, in ji sarauniyar. An ce kuna nema na. Ban sani ba ko kun yi makuwar hanya ne, domin ba na tunanin mun san juna da ku. Tadara ya yi murmushi. Mun zo ne mu yi miki albishir da samun yaro zaɓaɓɓe a tsakanin al'umma, in ji Tadara. Ya ɗan yi shiru yana kallon idanunta. Ɗakin ya tsit ana kallon sa, domin babu wanda ya taɓa tsammanin abin da za su faɗa kenan. Ita kuwa Hidaya kawai gefe ta kalla kamar ma bata ji abin da yake cewa ba. Sarki shi sai ya gyaran murya tare da murmushi ya ce, a matsayina na sarki na saba jin bambaɗanci da barkwanci, amma ban taɓa jin ɗan gidan Wilberforce yana yin ɗaya daga cikinsu ba. Tabbas ban taɓa gamuwa da ku ba, amma ina jin izzar gidan Wilberforce a jikinku, saboda haka babu kokonto ku ‘'ya'yan Wilberforce ne. Shin yanzu al'amarin gidan Wilberforce ya kai lalacewa haka? A fuskar sarkin akwai takaici. Ya ji an ce ‘'ya'yan Wilberforce ne har guda biyu, saboda haka ya bar duk abin da yake ya fito da sauri, amma kuma ashe roƙo suka zo ba wani abu ba. Dina Bayajidda, ke ce ‘'yar Dir Bayajidda, ‘'yar Wika Wilberforce, ‘'yar Eda Wilberforce, ‘'yar Gantal Wilberforce, ‘yar Talireba Wilberforce, ‘yar Umukli Wilberforce. Ta dare jero nasabar sarauniya tun daga babanta har zuwa kakanta na 10. Za ku iya yarda da abin da muka zo muku da shi, sannan kuma za ku iya ƙin yarda, amma tabbas Ururu za su zo neman abin da yake cikinta, ko ba daɗe ko ba jima. Ɗakin taron ya ƙara yin tsit ana sauraro. Sanin nasaba ba wani babban abu bane, domin za ta iya yiwuwa ta yarda zuwa yayi ya haddace ko kuma ya tambaya aka gaya masa. To amma akwai wani abu a cikin muryarsa wanda yake bayyana gaskiyar zancensa. A zahiri babu wanda a cikin ɗakin ya fuskanci menene wannan abu, amma hatta Ikenga da yake ɓoye ya ji gaskiyar zancen a ransa. Ta yaya ka san labarin matata tana da juna biyu, har ma ka san me za ta haifa? In ji sarkin. Ina son ka yi min bayani dalla-dalla, sannan kuma ka kiyaye kada ka yi min ƙarya. Tadara ya ja numfashi. Labarina yana da tsayi, sannan kuma ko da na gaya muku zai yi wuya ku fahimta. Kai yaro, shiga taitayinka. Kwamanda Gidir ya daka wa Tadara tsawa. Kana magana a gaban sarki Shisu'o Bayajidda, sarki a dogon zango, sarki a rawar sani. Tadara ya ɗan juya kaɗan ya haɗa ido da Gidir, kafin ya ɗan ya matsa fuska kaɗan, wanda idan baka lura ba ba ma za ka gani ba. A yi min afuwa, in ji Tadara, ya ɗan risina kansa kaɗan a gaban sarkin. Gidir, in ji sarkin, fuskarsa ya matse ya haɗa gira. Wannan baƙinmu ne, wataƙila sun yi doguwar tafiya kafin su zo nan, babu dalilin da zai sa a takura musu akan ladabin magana. Sarkin ya juyo wajen Tadara. Baka amsa min tambayata ba, ya aka yi ka samu labarin matata tana da ciki? Na karanta a taurari, in ji Tadara. Kasancewar Tadara ya san suna da ilimin taurari a ƙasar, ya san zai yi wuya su ki amincewa da abin da zai gaya musu. Hasken tauraruwa Ela da ke yamma ya disashe, sannan kuma tauraruwa Hamusa da ke kudu ta rabe gida biyu. Dukkan haskensu yana towa saitin wannan gari naku. Na kwana biyu da zuwa ƙasar nan kuma na yi bincike sosai kafin na gane daga ina wannan haske yake towa. Tabbas za ka haifi yaro mai cike da ilimin taurari da kuma fasahar sarrafa lokaci, amma kuma haihuwarsa za ta zamo da tangarɗa. Idan ba a kula ba, za a iya rasa yaro ko kuma mahaifiya. Sarkin ya dunƙule hannu. A zahiri har yanzu bai gama aminta da baƙin ba, to amma kuma baya son jin duk wani abu da zai jawo tangarɗa ga iyalinsa. Hasali ma tuni ya karanta bayanin taurarin da Tadara ya faɗa, domin kuwa ilimin taurari gado ne a wajen mahaifinsa. Me kake nufi da haka? Ya tambayi Tadara. Tadara ya yi sauri ya ɗaga hannu. Ba wata tangarɗa ba ce babba wadda ba za a iya maganinta ba. Maimakon wata 9 da aka saba gani kowace mai ciki tana yi, matarka za ta haura wata 15, in dai abin da tauraruwa Fiskal ta gaya min gaskiya ne.
Tauraruwa fiskal? Sarkin ya haɗe gira. Har kana iya karanta fiskal? Haskenta ɓoye yake a cikin farin wata, sannan kuma akwai taurari uku a kusa da ita wanda suka fi ta haske. Ta dare sun kuyar da kai cikin risinawa. A zahiri fiskal tauraruwa ce mai wahalar karatu, to amma kuma ya karanta wanda suka fita wahala sama da shekaru 1000 da suka gabata. Sai dai kuma tabbas ba zai gaya sarkin haka ba. Na koyi karatun taurari a wajen kakana, in ji Tadara. Ɗakin ya yi shiru ana kallon Tadara tsawon daƙiƙu kafin sarauniya ta ja numfashi. To, a ce ma duk abin da kuka faɗa gaskiya ne, cewa kaga taurari suna bayani a kaina da kuma yaron da zan haifa. Ku me naku a ciki? Shekaru da dama ƙabilar Wilberforce suka watsar da mu. A zahiri dama tun can zaman doya da manja muke yi tun da Bayajidda na farko ya auri Ɗaya Ururu. Kuna ganin laifin auren Ururu a lokacin da suke jaya da sarki Ariyan ba abu bane da za ku iya yafewa. Saboda haka ku gaya mana me ya kawo ku nan yanzu. Saboda ‘'yata na zo, in ji Tadara kai tsaye ya nuna Hidaya da take gefensa da kafaɗa. Ta kasance kamar ɗan da za ku haifa. Dukan abubuwan da taurari suke faɗa a yanzu haka suka faɗa a lokacin da za a haife ta. Na shiga halin damuwa matuƙa da kaɗaici da ni da matata a wancan lokaci, musamman bayan cikin ya haura wata 16 ba a haihu ba. Na san me na ji a wancan lokaci, saboda haka ba na son wani ya ƙara shiga cikin irin wannan hali. Ta dare ɗan yi shiru yana nazarin fuskar sarauniya kafin ya ɗora da cewa, daga sanda cikin ki haura wata 10, masu maganin gargajiya za su fara zuwa suna baki magani. A lokacin da kika haura wata 12, matsafa za su fara zuwa wajenki suna baki magani, aljanu babu irin wanda ba za a baki ba. A ƙarshe babu abin da zai yi aiki sai lokaci. Jira da kuma karatun taurari shine kaɗai abin da zai baki kwanciyar hankali. Kuma a ƙarshe duk da haka sai da na rasa matata a dalilin wannan haihuwa. Na zo wajen ku ne domin na taimaka muku a kiyaye faruwa hakan a nan gaba. Ɗakin ya ƙara yin tsit. Dukan abubuwan da Tadara ya faɗa a game da taurari haka suke, domin kuwa kusan dukkaninsu wanda ke cikin ɗakin sun karanta. Sai dai kuma ko kaɗan dalilin zuwansa bai gamsar da su ba. Zai yi wuya a ce wai Tadara ya zo ne kawai saboda ya taimake su, kuma babu wani abu da yake nema. Idan ka taimake mu, mai za ka samu a ciki? In ji sarkin. Sarki ne kai, in ji Tadara, kuma kana ɗaya daga cikin manyan sarakunan ƙintattun mutane wanda ba sa biyayya ga Ururu, wanda kuma suka nuna rashin biyayya su ƙarara a fili. Hasali ma kai kaɗai ne sarki daga cikin ‘'yantattun mutane wanda kake da daula a arewa. Zan iya samun abubuwa da dama idan na haɗa kai da kai. Halin yanzu ƙabilar Wilberforce sun kwanta dama. Tabbas samun sarki kamar ka a ɓangaren mu zai taimaka mana a ɓangarori da dama. Wataƙila ka ba mu dama mu zo ƙasarka mu zauna, wataƙila ma ka ba mu muƙami. A yanzu babu abin da muke buƙata sama da wajen zama, tunda dai kowace ƙasa tsoron karɓar mu suke yi. Kuma me yasa kake tunanin ni zan karɓe ku bayan hatta Ururu suna neman ku? In ji sarkin. Me zai hana kawai ba zan miƙa ku wajensu ba na karɓi kyautar da ke kanku? Tadara ya kaɗa kafaɗa. Saboda na san baka tare da su, idan akwai wanda zai karɓe mu a faɗin wannan zamani to kai ne. Sarkin da Tadara suka yi kallon kallo tsawon daƙiƙu kafin sarkin ya miƙe tsaye. Gidir, a kai su masauki su zauna. Zan so na ga gaskiya abin da suka faɗa a game da ɗana da kuma matata. Tare da Tadara da Hidaya suka miƙe suka bi Gidir ba tare da musu ba. Har sun kusa bakin ƙofar fita sai sarkin ya yi gyaran murya, lamarin da ya sa suka juyo suka fuskance shi. Mutanen Wilberforce, zai fi kyau idan ba ku fita daga cikin gidan da za mu ajiye ku ba. Duk abin da kuke so zan sa a kawo muku. Tadara ya gyaɗa kai. Da haka dai suka fice suka bar sarkin a gurin matarsa. Bayan sun fita sun yi tafiyan minti guda sai Gidir ya damƙi kafaɗar Hidaya da ƙarfin tsiya. A nasa zaton hakan kaɗai ya isa ya ɓalla mata ɗaya daga cikin ƙananan ƙasusuwan da ke ƙirjinta, ko kuma ya gotan mata da kafaɗa. Sai dai kuma Hidaya ko gizo ba ta yi ba, hasali ma ba ta tsaya da tafiya ba. Idan ka kalle ta sai ka rantse ba ta kula ma da abin da kwamandan ya yi ba. Shi ma Tadara wanda ke gefe kawai murmushi ya yi ya kuma ɗauke kai Babu dalilin da zai sa ya yi magana. Hidaya kuma ai ta ishi kowa riga da wando har da hula. Kwamandan ya ɗan kaɗu da farko, amma ganin babu wanda ya damu da abin da ya sai ya sauri ya daki. Na ce ba, ‘'yan mata, ke me yasa baki magana ba tun da kuka shiga? Ba a yi tambayar da take buƙata amsa ta ba, in ji Tadara kai tsaye, in ji Hidaya kai tsaye. Gidir ya ɗan yamutsa gira, bai san dalili ba, amma kawai sai ya ji muryarta ta yi masa nauyi kamar tsauni. A lokacin sai ya yi tunanin izza take sawa a cikin sautinta, saboda haka shi ma sai ya tura shekara guda cikin muryarsa. Idan tana tunanin za ta firgita shi da wannan 'yar ƙaramar fasahar, to ta daina. A nan za mu tsaya wannan karatu na littafin Magajin Wulba, sai a jira mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.